Idan ka diba gwamnatin da ta wuce, yadda aka rushe wa mutane gidaje, aka ƙwace filayen mutane, aka ƙwace kasuwanni, aka rushe kasuwanci al'ummar Najeriya. Wai ana dai nuna wa mutane tituna, an yi titi, amma ba a gina al'ummar ba. Malam da ya wuce da Southern Kaduna da shi ba sa shiri, amma ana neman shugaba ne wanda zai haɗa kan al'umma, wanda zai haɗa, zai ma kowa adalci. Malam Uba Sani ya rungumi Southern Kaduna, ya rungumi kowane ɓangare na Kaduna, da musulmanta da kiristansa. Ya san cewa Allah ne ya bashi shugabancin, kuma kowa na da haƙƙi a kan shi.
Lokacin Malam Nasiru ba haka aka
Ba haka aka yi ba. Mun ga inda aka danne ɓangare ɗaya, an rushe kasuwanni sama da 20 da wani abu a jihar Kaduna. Har ya bar jihar Kaduna ba a gina kasuwanni guda uku ba. Malam El Rufa'i ba a gama ba. Sannan kuma an dukiyar da ke zagaye a cikin ake sarrafa ta a jihar Kaduna sama da biliyan 10. Wasu sun bar jihar Kaduna, wasu 'yan kasuwa daga nan sun karye, wasu sun koma shaguna a ɗakunan matansu. Daga nan kasuwanci har yanzu a jihar Kaduna ya taɓarɓare. Ga rashin tsaro a Birnin Gwari, ga kidnapping a hanyar Abuja, ga ko ina nan Sabon Kaduna ma. Amma yanzu tun da Allah ya kawo Malam Uba Sani, a shekara 2 kacal Allah ya kawo mana tsaro, ya kawo sauƙin abun. Cikin hikiman shi ya haɗa kan al'ummar jihar Kaduna gaba ɗayanta, sannan kuma da matasa da al'umman gari. Mutane sun ɗauka sai kaga titi wani abu shine aiki. Akwai ayyukan da ake yi wanda yanzu nan da shekara 4, idan Allah gaba ɗaya fa maganar da muke yanzu shekaran shi 2 kacal, malam ya shekara 8. Shekara da aka yi a tun daga zamanin Sardauna har zuwa kan Malam Nasiru El Rufa'i, shine gwamna na 20 a Kaduna, Malam Uba Sani na 21. Tun daga kan Sardauna zuwa Ramalan Yero, gwamnoni 19 sun ci wa Kaduna bashin dala miliyan 250 ne, amma El Rufa'i shi kaɗai.
Tun daga lokacin Sardauna.
Gwamnoni 19, bashin da ake bin jihar Kaduna dala miliyan 250, amma shi malam shi kaɗai ya ci bashin dala miliyan 350.